Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da ƙasar Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da asubahin ranar Asabar, 4 ga watan Almuharram, shekara ta 1445 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Yuni shekara ta 2023 miladiya. Majalisar Tattalin Arziki ta ƙasa NEC ta bayyana cewa kowace jiha ita za ta raba kuɗin rage raɗaɗin cire tallafi da Shugaba Bola Ahmed Tinubu zai bayar. Gwamnan jihar Ogun, Dapo Abiodun, shi ya bayyana haka a Abuja yayin taron da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya jagoranta. Gwamnatin jihar Kano ta dakatar da shugabannin makarantar sakandare uku saboda rashin zuwa wurin aiki da wuri. Kwamishinan ilimi a jihar, Umar Haruna Doguwa, shi ya ba da wannan umarnin a jiya Juma'a 21 ga watan Yuli. A nan kuma, gwamnatin tarayya ta hannun ma'aikatar ilimi ta tarayya ta ƙara kuɗin makarantar sabbin ɗalibai zuwa kwalejin gwamnatin tarayya, wato FGC, zuwa 100,000. Wannan yana ƙunshe ne a cikin wani umarni daga ofishin daraktan sakandare na ma'aikatar ilimi ta tarayya mai kwanan wata 25 ga watan Mayun shekarar 2023, kuma aka aika zuwa ga dukkan shugabannin kwalejin haɗin kan tarayya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta ce tana shirin sake duba tsarin gudanar da sakamakon zaɓe biyo bayan ƙorafe-ƙorafen 'yan Najeriya game da babban zaɓen shekarar 2023. Hukumar ta ce tsarin gudanar da sakamakon ya kasance da ƙorafe-ƙorafe da ake yi a kai. Tawagar Super Eagles ta Najeriya za ta fafata da Afirka ta Kudu da Benin da Rwanda da Zimbabwe da kuma Lesotho a gasar cin kofin duniya da za a yi a shekara ta 2026. A ranar Alhamis ne aka gudanar da bikin fitar da jadawalin wasannin a birnin Abidjan na ƙasar Ivory Coast, wadda ita ce za ta karɓi baƙuncin gasar cin kofin nahiyar Afirka a shekara mai zuwa. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. Amar Ita Abubakar Murtala Ibrahim. Ahmad Murtala Ibrahim ya sada da kun da karanto. Amina Tar Mamar suka nake cewa mini lafiya.